Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau Alhamis. Yau muna ranar 1 ga watan Afrilu shekarar miladiya 2021 da ta yi daidai da ranar 19 ga watan Sha'aban. A halin yanzu muna cikin daren Juma'a 20 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. A yau ɗin Alhamis da safe, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya jagoranci bikin aza tubali na farko na gina wata cibiya ta musamman ta kula da raya al'adu a nan Nijar da aka yi masu suna Bubu Hamma. Ita dai wannan cibiya cibiya ce wadda za ta kula da raya al'adu na nan ƙasar Nijar, kamar yadda shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce a tsokacin da ya yi wa 'yan jarida a lokacin aza wannan tubalin. Ya bayyana cewa Bubu Hamma, kamar yadda kuka sani, mutum ne wanda yake kula da al'amuran al'adun ƙasar Nijar sosai, kamar yadda ya sha rubutawa a cikin littattafan da ya buga a lokacin rayuwarsa. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce wato Bubu Hamma ba wai ɗan siyasa ba ne kawai ko kuma ɗan majalisa kamar yadda ya kasance a lokacin rayuwar tasa. Ya ce mutum ne wanda wato ta iliminsa daban-daban waɗanda ya lakanta ana gano cewa mutum ne wanda yake babban masani kuma wanda yake buƙatar ganin cewa al'amuran al'adu an yi riko da su sosai saboda ci gaban ƙasa da ci gaban al'umma. Dangance da haka ya sha rubuce-rubuce masu yawa domin faɗakar da mutane akan muhimmancin riko da al'adu na ƙasa. Saboda shi shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isu ya ce domin karrama shi wannan wato jan namiji wanda ya gudanar da waɗannan ayyuka a matsayinsa na wato jagoran majalisar dokoki a lokacin mulkin Diori, kuma a matsayinsa na babban marubuci ma'ilmanci, Bubu Hamma ya yi ƙoƙari sosai. Shugaban ƙasa ya ce na yi amfani da wannan dama domin in karrama shi, in wato ba shi darajar da ta dace da shi. Dangance da haka wannan biki shine biki na ƙarshe na jagorancin mulkin da nake yi, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusufu, saboda gobe za ni miƙa sandar mulki zuwa ga sabon shugaban ƙasa wanda zai ci gaba da jagorancin ƙasar nan. Amma na yi amfani da wannan dama domin in girmama shi wannan talaki wanda yake ƙoƙarin ganin cewa al'adun Nijar sun samu turba, sun samu wato ɗaukaka da daraja a sun ayyukan da ya kamata a yi riko da su don ci gaban ƙasa. A wannan karo ina so aikina na ƙarshe ya kasance shine na ƙoƙarin raya al'adu, farfaɗo da al'adu, yadda al'ummar Nijar wato za su kasancewa cikin kyaukyawan yanayi na rayuwa da kuma ci gaba wanda yake wadatacce ɗorarre, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isu a ƙarshen tsokacin da ya yi. A majalisar dokoki, mu sanar da ku cewa ɗazu-ɗazu nan ne 'yan majalisar dokoki suka kawo ƙarshen zaman taron su wanda suka buɗe a kwanakin baya domin naɗa mambobin biron da zai jagoranci ita wannan majalisar dokoki sabuwa da aka girka. Kamar yadda kuka sani, 'yan majalisar dokokin sun naɗa jagora ko in ce shugaban majalisar dokoki cewa da Alhaji Saini Umaru da kuma mataimakansa, musamman wato waɗanda ke cikin wannan biro wanda zai jagoranci ita majalisar dokokin, da ma shugabanni guda shida na rukunai daban-daban na 'yan majalisar dokoki, waɗanda kowannensu wato zai jagoranci gungu na jam'iyyun siyasa waɗanda suke da wakilai a majalisar. Sannan kuma aka naɗa shugabanni na ƙananan zauruka na majalisar dokokin inda ake muhawara zo ga zauren muhawara babba da kuma mambobin wato waɗannan ƙananan zaurukan gabaki ɗayansu. Ƙungiyar nan ta uwar gidan shugaban ƙasa cewa da Hajiya Aisata Isufu, ƙungiya mai suna Guri V Mayor, ta ba da wani taimako a ranar yau ɗin nan zuwa ga ma'aikatar ministan ƙoshin lafiyar al'umma domin taimakawa wajen yaƙi da matsalar cutar nan ta mashako cewa da COVID-19. Magatakarda na ofishin ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma cewa da Abasha Ranau ya yi mana ƙarin bayani akan wannan taimako da kuma ababen da ya kumsa.
A cikin wannan taimakon ne ministan kiwon lafiya zo ya bayani, ya gwadi jin daɗin shi ga wanga babban kyauta da Hajiya Aisata Isufu ta mana, don saboda mu ƙarfafa kayan aikinmu na yaƙi ga wannan ciwo na coronavirus. A cikin wannan kayayyaki da muka samu akwai wanda aka ce takunkumi ko bavet wajen 11,000 ta bamu. Akwai kuma abubuwa wanda su ne suke sa a yi gwadi. Wannan kaya na gwadi su ma ta ba mu su Matuƙa wanda zai sa duk inda ya kamata mu yi wannan gwadi mu yi shi. Kenan shine a cikin bayanin shi ministan kiwon lahiya ya yi babbar godiya ga Hajiya Aisata Isufu ga wanga taimako da ta kawo, kuma ya ƙara ba da godiyar shi ga masu hannu da shi wanda suka kawo mu taimako wajen wannan yaƙi da muke na ciwon coronavirus. A cikin bayanin nashi kuma ministan kiwon lahiya ya ce kahin ya bayyana jin daɗin shi wajen wannan taimako da aka mana, ya ƙara ba da babbar godiya, ya ƙara ba da babban take ga Hajiya Isufa ga taimako wanda take kawo a cikin yaƙi na malati iri-iri. A cikin malati iri-iri kun da kun ji ana cewa kullum in aka zo muna wannan salloli, akwai salloli wanda aka yi na kiwon ciwon babban tari, akwai salloli da aka yi na kiwon cizon sabro, akwai salloli da aka yi na ciwon yaƙin ciwon ƙanjamau da sauransu. To a cikin su wannan duka Hajiya Isufa ta kawo babban taimako a ƙasar mu ta Nijar a yaƙi wannan malati kashi-kashi. Ba su kenan ba, cikin yaƙi da take na ciwon ciwo da yawa wanda lalle a cikin wanga aiki da ta yi ta kawo ma ministan kiwon lahiya taimako ƙwarai. Shine ministan kiwon lahiya ya ƙara ba da godiyar shi, ya ce lalle kai wannan abu da muka karɓa zai kawo mana ƙarfin gwiwa mu samu wa'annan kayan aiki da muke da mu samu mu yaƙi wannan ciwo da ya addabi duniya gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Ƙasar Pakistan ta tallafa wa ƙasar mu Nijar da na domin wato kawo ta da gudunmawa game da ƙoƙarin da gwamnatin Nijar take yi na shafe hawayen al'ummomi daban-daban waɗanda matsalar ambaliyar ruwa ta rutsa da su a wannan shekara ta 2020 da ta gabata. Ministan da yake kula da yin kakkau da al'amuran iftila'i da kuma wato agazon jama'a shine ya karɓi wannan taimako a ranar yau ɗin da safe. Nana Zainabu Amadu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kimanin buhunan shinkafa 33,877, kwatankwacin ton 847 ne Jamhuriyar Musulunci ta Pakistan ta taimaka wa Jamhuriyar Nijar a game da ƙoƙarin da take na ɗaukar nauyin mutanen da suka shiga halin kakanikayi sakamakon ambaliyar ruwa da ta faru a shekarar 2020. Jakadan ƙasar Pakistan a Nijar, Ahmed Ali Suruhe, ya jaddada cewa wannan taimakon na shinkafa zai ƙara ƙarfafa kyaukyawar hulɗar da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Pakistan. Ministan agaji da jin kai Habu Musa ne ya amshi wannan shinkafa a cikin farin ciki, kuma ya yi godiya da sunan gwamnatin Nijar zuwa ga gwamnatin ƙasar Pakistan, yana mai cewa:
Babban taimako zuwa ga wanda suka samu kansu cikin harkar ambaliyar ruwa ta 2020, tunda lokacin da gwamnati ya kiraye mutane su tallafa, ambasadar Pakistan yana tare da mu, sun kawo gwalgwadon ƙoƙarinsu bugari wajen 11 a cikin gunduma-gunduma shidda wanda suka ka tallafi nasu, kuma sun kawo hallo tallafi na tant na abin ɗaki wanda ake cewa sun kai Agadas, sun kawo kuma nan Yamai, kuma hallo sun ba da tallafi na kuɗi mararan can ma dubu ta kuɗin Amurka, wajen kenan wajen miliyar 50 da wajen huɗu na kuɗinmu. Muna ta musu matuƙar godiya. Mutanen Pakistan mutane ne wanda suke tallafa mutane, tunda sun ga lokacin abin da ya faru, kuma suna matuƙar ƙoƙari na su taimaka mu a kullum.
Wannan ɗimbin cimaka da ƙasar Pakistan ta baiwa ƙasar Nijar na daga cikin fafutukar da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi na kira da babban murya ga abokannin hulɗa na taimakawa wa'annan ɗumbin mutanen da suka shiga halin kakanikayi sakamakon ambaliyar ruwan da ta faru a shekarar bara. Ministan Jinƙai Habu Musa ya bayyana cewa za a rarraba wannan shinkafa zuwa ga waɗanda aka yi domin su, musamman ma al'umma mabukata, al'ummar da ambaliyar ruwa ta shafa a duk faɗin ƙasar Nijar. Bayan haka, Jamhuriyar Musulunci ta Pakistan ta ƙulla Wata hurɗar raya al'adu a tsakaninta da ƙasar Nijar.
Daga nan mai sama isa a jihar Magar, inda ministan da yake kula da sha'anin tsaron ƙasa, Farfesa Isambe ya aiki a Nijar. Abokan aikinmu daga Damagaram sun aiko mana da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Bayan wani kyaukyawan tarbe da ya samu a daren Talata a hilin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Damagaram daga magatakarda na jihar ta Damagaram tare da sauran mukarrabansa, ministan tsaro Malam Isufu Katambe ya jagoranci babban biki na yaye su waɗannan sojawa yara matasa da suka samu horo tsawon watanni 6 a cibiya ta Damagaram, inda aka fara alkaryar da jawabai. Jawabi na farko shine na jagoran ita wannan cibiya ta koyan aikin soji ta Damagaram, Kwamanda Dari Mosi, wanda ya gabatar da irin yadda aka samu aka ba da horo ga su waɗannan matasa cikin kwarewa, kuma abin ya gudana cikin kyakkyawan yanayi tare da hazaƙa da ta'a da ladabi da biyayya da su waɗannan matasa suka gwada. A taƙaice, yaro matashi wanda ya koyi aikin soja a wannan cibiya ta Damagaram yawan ya kai mutum 440 ne, wanda tsawon waɗannan watanni 6 kuma sun wuto daga cikin jihohi na Agadas, Doso, Yamai, Tawa, Tillabéri, wanda dama ce in ji Kwamanda Dari mai yaba ma irin yadda ƙoƙarin hukuma ta ba mu damar zartarsa da waɗannan ayyuka na ba da horo ga su waɗannan matasa, wanda ya zamanto a matattakara biyu, wanda ya zamanto a cikin nau'i guda uku. Na farko akwai wato abin da ya shahi gabatar da yaran don lakanta da fahimtar wannan aiki, sannan kuma an koya musu irin fasahohi da dabaru wanda suka zamanto na kwarewa ne a aikin soji. Kazalika kuma akwai damar da ake ba da ta uku, ita ce ta abubuwan da zamanto ka lakanta, to ashe a gabatar da shi a gan shi a zahiri bayan an koye shi a ɓangaren darasi. Sai jawabi ya kasance a hannun mai girma ministan tsaro Farfesa Isufu Katambe, wanda da sunan shugaban kasa, shugaban jamhuriya, bugu da ƙari shine jagoran jami'an tsaro na ƙasa ga baki ɗaya, ya kai godiya zuwa ga dukkan wanda suka kawo tasu gudunmuwa aka ba da horo ga su waɗannan matasa 440 kamar da muka riga muka ambata. Ya ce lalle gwamnati tana faɗi ka tashin ganin saka su waɗannan matasa cikin hali nagartacce don koyan aikin soji cikin ɗa'a, cikin ladabi da dukkan irin abubuwan da suka dace. Ya ce kuma zan yi amfani da wannan dama daga nan Damagaram in ba da babban albishir wanda shugaban ƙasa ya keɓe tsabar kuɗi miliyan 600 zuwa ga wannan asusu na taimakakeniya da ake cewa mutual ta jami'an tsaro. Sannan kuma akwai miliyan 500 wanda ita an hudda ta ne ta ɓangaren abin da ya shahi gine-gine wanda ake yi, wanda ake cewa logement sociaux zuwa ga jami'an tsaro na ƙasa. Sai kuma abin da ya shahi sabanta wannan tsari wanda ya zamanto lalle na ɓangaren abin da ya shahi kiwon lafiya, wanda suna daga cikin irin abubuwan da cibiya da ke kula da kiwon lafiya ta jami'an tsaro ta ƙasa ga baki ɗaya, wadda gwamnati ya saka tsabar kuɗi miliyan 275 don ganin an tafiye su da ayyuka na kula da lafiya cikin hali nagartacce na jami'an tsaro. Daga nan kuma sai Farfesa Isufu Katambe lalle ya ce gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta ci gaba da kawo ta gudunmuwa da ƙoƙarinta don wajen ganin an samu horo nagartacce na jami'an tsaro, ba don komai ba ce lalle ƙasar mu tana buƙatar 'ya'yanta su tsare ta a kowane hali. A cikin wannan tafarki ne za a ci gaba da kawo dukkan ilahirin irin abubuwan da suka dace wa jami'an tsaro. Kuma dama ce da ya amfani da ita wanda ya kai gargaɗi zuwa ga su waɗannan jami'an tsaro na cewa lalle a yau kun zamanto a ƙarƙashin tuta ta ƙasa wanda za ku yi aiki na kare wannan tuta da kuma al'ummar jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. Kafin a karkare waɗannan shagulgula, an gabatar da abin da ya shahi irin darussa da su waɗannan yara matasa suka koya na yadda ake kunce bindiga a maida ta cikin gaugawa cikin ikoki kaɗan, sannan kuma da irin fasahohi na kariya bisa abin da ya shahi irin taekwondo da karate da dai sauransu. Sai kuma aka ba da kyaututtuka zuwa ga wasu daga cikin waɗannan ɗalibai bisa hazaƙa da suka yi ɗa'a, ladabi da biyayya, sannan kuma aka bara shi ta ɓangaren gungu. A ƙarshen waɗannan shagulgula dai an gabatar da wani defile wanda shine ya kawo ƙarshen waɗannan shagulgula da suka tabbatar da yayi su waɗannan sojawa 440 da cibiyar horo ta aikin soji ta Damagaram na shekara ta 2020 ta gabatar.
A jihar Maradi kuma malamai ne magadan annabawa aka tattara domin ba su horo da ilimi akan abubuwan da suka shafi kyautata zamantakewa da kuma zaman lafiya a cikin al'umma, hanyoyin da ya kamata a bullo domin jan hankalin jama'a don tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasa baki ɗaya.
Nana Hadiza Labo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Hakika wannan zaman taro na ƙara ma juna sani tare da waye musu kai da faɗakar da su ya ƙumshi limamai da malaman da ke ba da karatu a cikin makarantun addinin Musulunci. Bayan jawabin barka da zuwa daga bakin magatakarda na ƙaramin barikin tsibirin Gobir da ta nuna jin daɗinta a game da muhimmancin zaman taron da ke da tubalin faɗakar da al'umma bisa rigakafin tarzoma tsakanin 'yan uwa musulmi, inda ta ƙara da cewa ƙasar mu na da buƙatar wannan waye kai, musamman ma a wannan lokaci da muke ciki, ganin ƙasa ce da ke da kishi 99 musulmi. Sai kuma jawabin Janjunan Gobir da ya wakilci Mai Martaba Sultan Abdu Bala Marafa, inda ya jinjina ma shugaban furojen da wannan fusa'a da ya yi amfani da ita don kawo gudunmuwar shi da ƙasar shi ta ba malamai horo magada annabawa iyayen duniya, da kira ga ɗaukacin al'ummar da aka gayyato da su ajiye hankalinsu su saurara da kunnen basira duka darussan da za a faɗakar da su don su yi amfanin ƙasa baki ɗaya. Mun nemi jin ta bakin sanin dalilan da ya sa shugaban furojen gayyato wannan zaman taro na faɗakar da kan al'umma musulmi da kuma gurin da yake so ya cimma a cikin wannan zaman taro.
Kuma taro ne wanda ya ƙunshi malamai na makarantun Qur'ani, sannan kuma da limamai masu huɗuba, domin a ba su horo bisa kan irin yadda za su zamo kamar wakilai na zaman lahiya a cikin wa'azinsu da karantarwarsu. Domin Allah ta'ala ya sa al'ummar mu tana sauraron malamai. To shi yasa kenan ya kamata su ma malaman nan, duk da yake suna da ƙoƙari, suna yi kullum ba su gajiya, to ya kamata a ƙara ƙarfafa musu gwiwa, a horar da su bisa kan sabon husa'o'i waɗanda za su iya miƙa saƙon zaman lahiya da kwanciyar hankali ta hanyar wa'azozinsu.
Daga nashi ɓangare, ɗaya daga cikin malaman da suke ba da foron ya muna ƙarin bayani da kuma mahimmancin zaman taron da zaman lafiya tsakanin kuma 'yan uwa musulmi baki ɗaya.
Makasudin wannan zama da zan yi a wannan wurin shine manufar shi hidar da zaman lahiya da wanzar da ita a cikin al'umma. Wace irin gudunmuwa ce ya kamata mu almajirai da mu limammai mu kawo a cikin tahiyar ta shahidar da zaman lahiya a cikin ƙasa? Limami jagora ne a cikin al'umma. Kasancewar shi jagora, wani irin hanyoyi ne ya kamata ya bi a musulunci domin ya ƙara tabbatar da zaman lahiya a cikin al'umma?
Gaskiya ne, Alkur'ani mai girma ya karantar da musulmi na duniya baki ɗaya da su guji da tarzoma tare da kuma mutunta musulmi ɗan uwansu, haka zalika har wanda ba musulmi ba, don tabbatar da kwanciyar hankali da wamamme a cikin ƙasa, don shi zai sa ƙasa ci gaba.
Masu kallon da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau. Sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya yarda za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.